Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke da matsuguni a nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, shirin nan na zuwa muku ne inda muke gayyato masana da kwararru ta fuskoki daban-daban, wanda suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, da ma dukkanin bangarori kamar sarakuna, malaman addini da makamantansu, inda muke yi duka da nufin ilmantar da ku ko dai faɗakarwa ko kuma nishadantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Kamar kullum, sunana Umar M Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin, kuma da izinin mai duka a wannan yammaci ma na Alhamis, wato 13 ga watan Fabrairu na wannan shekara ta 2025, wacce kuma ta yi daidai da 12 ga watan Sha'ban na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za mu tattauna a cikin shirin tare da ni Umar M Gombe, kamar yadda na saba gabatarwa. To a yau a cikin maudu'in za mu yi kallo ne akan shin ko siyasar jihar Kebbi ta sauya salo, domin mun sha gabatar da shirye-shirye masu yawa a baya akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi tun ma kafin shigowar ko kama aikin shi wannan gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Mun yi ta maganganu akan Kebbi, ci gabanta da ci bayanta, da kuma yanzu da shi Kauran Gwandu yake a matsayin gwamnan jiha. To wataƙila waɗansu al'amura sun sauya salo fiye da yadda aka san jihar Kebbi a baya. Za mu bi diddigin wannan maudu'i don mu ga shin haka dai ko kuwa a har yanzu dai akwai sauran rina a kaba, wato ci bayan da ake ganin jihar Kebbi tana cikinsa a shekarun baya ta fito daga wannan kangi ko tana cikinsa har yanzu. Sannan kuma ana batun cewa jihar ta fara canzawa ta fuskar aikace-aikacen wato raya ƙasa da kuma taimakon al'umma daga mukarraban gwamnati da makamantansu. To domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i, mun gayyaci mashahurin ɗan siyasan nan kuma matashi ɗan gwagwarmaya, tsohon SA ne ga gwamnan jihar Kebbi, sa'annan kuma tsohon kansila a dainan cikin birnin Kebbi, wato Nasarawa, a Honorable Faruku Soja. Na tabbata kun saba ganin mu tare da shi a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. A kafin mu nausa cikin shirin, Honorable Soja, bari mu yi maka barka da shigowa cikin To madalla.
Barka, Haji Umar.
Ya kamata mu kalli, bari mu fara kallon salon siyasar jihar Kebbi din, amma kafin mu kai ga wannan tambayar da nake so in maka, a kwanakin baya akwai wata ƙungiya ta siyasa da aka kafa ta da nufin fa a taimaka wa tafiyar gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, amma shi da kansa aka ce ya sa jambiro ya soke wannan tafiya. Amma yanzu kuma ana jin cewa kamar an sake kafa wata ƙungiyar. Shin warware mana waɗannan sarƙaƙiya ɗin kafin mu gama su waye ne kuma cikin wannan ƙungiya, kamar yadda nake gani a wato kafafen yada labarai da dama. Me bambancin waccan da aka soke da kuma wannan ta yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon sai mu ikon hituwa yau domin mu ansa tambayoyi kuma mu faɗi ci gaban da aka samu a jihar Kebbi. Wala haula wala quwwati illa billahi al-aliyyil azim. A Haji Umar, ina mai tabbata ma cewa ita siyasa koyoshi, ko a ce ƙungiya koyoshi, in za a yi ta, za a yi ta ne kan ci gaban jiha kuma ci gaban al'umma. Amma kayan mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ina son al'ummar jihar Kebbi gabaki ɗaya su san cewa ita wannan ƙungiyar da ake maganar 9/11 da aka kawo sabuwa da kuma waccan da aka ce an soke ta TKG, ina son a san cewa duk ƙungiyoyi na masu kyau, masu manufa zuwa ga mai girma gwamna. Amma kayan mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ina son Haji Umar, ka karanto min wa'annan mutanen da aka ce su sun ka asasa wannan ƙungiya ta 9/11 ɗaya bayan ɗaya, domin mu haɗa mutanen duniya cewa kowa ga muhimmanci ne kuma ga rawar da ya taka lokacin da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya zama gwamna, saboda wasu al'umma ba su san wa'annan mutanen su asuwa ba, musamman a masu amfani da kafar sadarwa, saboda za ka ga wannan rubutun cewa ai bai ga mai gidan shi ciki ba, wani bai gani ba. Ai da an ce duwa ta mai girma gwamna, to da mai gidanka kai da kai din da kaka cewa mai gidanka ne, duk gidan mai girma gwamna kuke. To ka kuka mana rudani. Amma kamin nan ina son ka kira min waɗannan mutanen ɗaya bayan ɗaya domin a faɗa mutanen duniya suwa a waɗannan mutane.
To bari mu kalli waɗannan jigajigai na ita wannan sabuwar ƙungiya da ake ganin cewa ta kahu don ta taimaki tafiyar shi mai girma Ƙauran Gwandu, wato gwamnan jihar Kebbi. Akwai, kamar yadda nake gani a kafafen yada labarai, shine Honorable Bello Kawoje, Kogunan Gwandu. Akwai kuma Alhaji Usman Tunga, Mallamawan Gwandu. Akwai Alhaji Ibrahim Bagudu, Dan Madamin Gwandu. Akwai Alhaji Ibrahim A Aisuru, Mai Yaƙin Gwandu. Akwai kuma Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo, Jagaban Gwandu. Akwai Alhaji Bello Ibrahim na Haliku, Amirun Zoramawa AG jihar Kebbi. Akwai kuma na bakwai Alhaji Yakubu Bala, Tafidan Yawuri. Akwai na ƙarshe Alhaji Abubakar Zaki Kana Zuru. To waɗannan su ne wasu daga cikin wasu jiga.
akwai
Akwai Honorable Abubakar Cika, Garkuwan Ƙauran Gwandu. Haka ne, su tara kenan. To waɗannan jigajigai su ne aka ga sun mamaye kusan wannan ƙungiya ta 9/11. Ya ka ce 9/11 ɗin na yawanci duniya tana tuna harin nan da aka kai wa ƙasar Amurka a wannan shekara. Shin ba dai abu ne na tashi hankali ba? Me yasa aka kira ta 9/11?
Masha Allah, kaga shi yasa muka son, shi yasa ko shi muka son mu zo nan a Kaftan TV, domin gidan talabijin ne wanda ya ƙunshi ƙasa baki ɗaya, inda ake da jihohi 36 da local government 774, wanda muna program ɗinmu a live kuma kowa yana kallon mu. So shi na da bambanci da inda zaka ke a jiha ɗaya ka haɗi suwaye a wa'annan mutanen. Yanzu mu fara farko da shi wanda yake shine abin nan chairman na wannan tafiya ta 9/11, Honorable Bello Kawoji, Kogunan Gwandu kenan.
wato Honorable Bello
So al'ummar duniya yau ina su san wane ne a Bello Kawoji zuwa ga mai girma gwamna Ƙauran Gwandu. Saboda Honorable Bello Kawoji shi tarihin rayuwa te ga baki ɗaya bai mata aikin gwamnati ba.
Oh,
tun tashi ɗan siyasa ne. Ya yi siyasa har Allah kai shi matakin ya zama abin nan PA na tsohon ɗan majalisar abin nan tarayya mai wakiltar inda yake yanzu haka ƙananan hukumomin su da Bagudu, wato honorable wannan honorable Balabawa Kawoji. So Honorable Bello Kawoji ya san siyasa, siyasa ta tan shi, ya bauta ma siyasa, ya san daɗin ta kuma ya san haɗuwar ta, saboda ya bisa ɗakin gari ana gwamna sun haɗi, an yi lokacin da ya san gwamna ma ya haɗi. So shi irin wannan Bello Kawojen nan, lokacin da Allah ya kawo mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, shi ne mutum na farko wanda duk inda za a je, in za a je Lagos zai ɗauki jirgi a wuce a je Lagos, a duk abin da za a yi na consultation da mutane su ba mai girma gwamna Ƙauran Gwandu goyon baya. Shi ne ke ɗaukar jirgi a wuce a je Kano, shi ke ɗaukar jirgi in Enugu za ana, shi ne ke zuwa nan, shi komai da za a yi na mai girma gwamna shi ne wannan Honorable Bello Kawoji, shi ne a right hand man na mai girma gwamna, wanda duk wani abu da an yi suna an na gaba gaba.
Daga jiya har zuwa yau.
Ina ba magana daga jiya ba, lokacin da ya zama
Shi ne ma'ana jiya da yau har zuwa yanzu.
To tun daga can har zuwa yanzu kuma still shi na. So irin wannan yanzu in ka zo ka ce mai shine yanzu ya zo zai jagoranci asasa ƙungiya wa ƙungiya ta 9/11, shine ya cancanta ko bai cancanta ba?
wannan An san cewa ya cancanta, A ya cancanta.
Ya ba da gudunmuwa ko ya ba da gudunmuwa ba? Wato ana magana siyasa, ba a magana in an ci mulki. Abinda za a fara kira, Haji Umar, a dibi baya, wahalar da wane ya yi, inda an ka hito. Ka a zo sai mulki ya taho, wani ya taho ya ci a mu kaza, mu za mu yi ƙungiya kaza. A'a, waɗannan mutanen suna an nagartattun mutane waɗanda ya kamata duk wani ɗan kishin jihar Kebbi ya bi su kuma ya goyi bayan su. Yanzu misali, akwai wani da ya magana ya ce wai bai ga mai gidan shi ba, kamar ma'ana kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Abubakar Dutsen Mari. Ai duk inda haka Bello Kawoji, to duk Mari na nan wurin nan. Ba sai ai yanzu an ce yanzu an ce 9/11, yanzu an yi lisar wa'yan ga mutane tara ɗin nan misali.
Ba wai sai an ambaci kowa,
So ai ba a haɗe 11 ɗin ba.
Sannan za a yi structure, za a buɗa ta 21 local government, za a yi a zoning, a hidda shugabanni. Sannan ita wannan ƙungiya ya tabbata ma wa'annan mutanen mutum tara, kamar da na faɗa ma, kowa ya san capacity ɗinsu. Kamin da in ci gaba, shi wannan Bello Kawoje da a ciya ma, ina son ku sani kun ji matsayi ne a game girma.
Yau to da mun tafi da akan
Ina son in faɗa mutane ne kamar da na faɗi shi nashi, kowa ya san rawar da kowane sai
To mu je ga Mallamawan Gwandu shi yawa.
Yanzu mallama yawa, yanzu in kai magana Mallamawan Gwandu, wato shi Mallamawan Gwandu mutum ne wanda rayuwa te ko kaso ko kakkaso, ka san aboki na kuma amini kuma shaƙiƙi ga mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, wanda mai girma gwamna tare sun ka tashi sun kai komi, kuma duk wani abu nasarar da ake samu suna cikin gaba-gaba Mallamawan Gwandu na cewa a taimaka mai girma gwamna domin gwamnati ta yi nasara, kuma kowa ya ga haka nan. Sannan bayan haka nan, Mallamawan Gwandu ba a ko daɗe ba da ya buɗe foundation domin jin kuka da kuma taimaka ma al'umma, wanda babu dare babu rana abin da Mallamawan Gwandu ke yi. Wannan kaga su wa'annan mutane, don ka su gaba gaba ga lura, wallahi ka amince, don ka san wa'annan mutane ne masu amana ko masu mutunci, masu karanci. Mallaman Gwandu kenan.
Sai to mu je Dan Madami.
Yawwa, shi Dan Madamin Gwandu, Alhaji Ibrahim Bagudu kenan. Wannan silent killer kenan, za ka gan shi shuru babu ruwa ne, amma ko da kaka zuwa cikin gidanka cika da yaki. Ma'ana Ibrahim Bagudu, duk wanda ya san shi ya san rayuwa ta gaba ki ba abin da a cikin ta in bai alheri, sai dai kawai kai zaka ce ba ka so ne ko don wani abu, amma mutum ne wanda adda amana. Saboda shi Dan Madamin Gwandu, duk wahalar da kaga an yi, inda duk an kace da mai girma gwamna lokacin da ana bida wannan, ya ba da dukiya te, ya ba da jini ne, kuma ya ba da mutane ne, kuma ya ba da motoci ne, an shiga, an shiga duk da ya kamata a shiga, an shiga. So Ibrahim Bagudu kenan.
To akwai magayaki ne ko mai
yaƙin Mai yaƙin Gwandu, wato shi wannan Alhaji Ibrahim AI kenan, wanda gaba ɗaya shi ma tarihin rayuwa ta a mutum ne wanda da ka kalli mai yaƙi kai ka san wanga mutum ne mai alheri, dan kundun bala ne wanda a biye na jama'a na. Wato Hajji Umar, ko wace abin da samu ka san mutane su san wa'annan mutane, mutane ne masu alheri ba marowata ba, mutane ne waɗanda sun shirya su da dukiyarsu domin su taimaka mata mai girma gwamna Ƙauran Gwandu. Shi wannan Ibrahim AI da duka faɗa ma shine financial abin nan sakatare na ƙungiyar Rifan ta ƙasa gabaki ɗaya, wanda lokacin Buhari shinkafa, ƙungiyar manoma na shinkafa kenan.
Ƙungiyar manoma
Lokacin mai girma shugaban ƙasa Buhari, abin da ma Buhari ya ce mai mafi ga kyamar ɗinsu nan koyo shi a kai a taimake su, a ba su dama domin su taimaka mutane. Sannan Ibrahim AI babu irin taimakon da bai wa al'umma ba, kuma babu abin da bai ba, kowa ya sani. Kowa da ka gane ka san mutum ne mai alheri, mai taimakon mutane.
To akwai kuma Jagaban Gwandu, wanda kuma kamar shine shugaban hukumar nan ta jin daɗin alhazai ko?
To shi Jagaban Gwandu,
Alhaji Enabo kenan.
Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo.
Faruku Enabo.
Waton shi Jagaban Gwandu mutum ne namiji. In an ka ce ma namiji, ka san ita siyasa ana yin ta in ba wa mazaje ma za su hau siyasa, to siyasa ma ba ta yi. Wallahi ina faɗa ma, Alhaji Faruku Musa Yaro Enabo, Jagaban Gwandu, lokacin da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu aka tsaye da shi takara, ina mai tabbata ma lokacin ana primary election a stadium, su sun ka shiga suka hita suka ga cewa an tabbatar da babu wani gibi da an ka samu ko wani kutungula na tsaisuwa da sawa na delegate kenan wanda za su tsabi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu. Kuma daga wannan lokacin nan, wallahi narkar dukiya ta ya kai har bisa yanzu ɗin ga. Sannan motoci, wallahi ni ko shi kai ne ya ce ga motar da ya basu a yayi karar bisa motar da ya basu ba.
To amma an taɓa yawa, an taɓa ruwaito cewa
Bari kai ka. Yanzu in ka tsaya nan kusa kusa, shi Jagaban Gwandu ai shekaran jiya aka yi auren gida ne. Duk ɗan siyasa a jihar Kebbi har Sokoto har Zamfara, kai har nan ƙasa, kai har Makka, wallahi mutane sun zo saboda bautar da yawa al'umma, saboda shi Jagaban Gwandu.
Diyarsa ya aure.
Bari kai diyarsa ita ya aure suwa. Saboda shi Jagaban Gwandu mutum ne wanda ɗan siyasa ne, ya san siyasa kuma ya ma siyasa hidima tun farkon siyasa te abin ga ya fara esco, daga esco ya zama sakatare na mazaɓa, daga nan ne ya hito yana taimaka ma al'umma. Yanzu misali nan hukumar alhazan da an ka bashi, in ka ɗaka diba, saboda aikin da ƙoƙarin da ya yi a ƙasar Makka, sai da sun ka ba jihar Kebbi award guda uku. Na ɗaya aka ba shi kai ne saboda ƙoƙarin da ya yi, saboda duk Najeriya babu jihar da ta kai jihar Kebbi aikin da abin Yawa, a nan aka tashi, yawa.
To wataƙila saboda a nan aka tashi.
Sannan kaga jihar Kebbi lokaci ne aka fara tashi, lokacin mai girma gwamna aka fara tashi. Duk wani abu da ya dace mai girma gwamna ya bashi haɗin kai da shi ma karan kai ne, saboda duk da an ka ba kujera, wallahi Umar, marowaci bai iya taya siyasa. Dole sai ka haɗa abinka domin ka sai ma jiharka da kuma matsayinka da kuma ma'aikata ka girma.
To amma ba dole in yi wannan tambayar kafin
Yau Jagaban Gwandu ya bi dama a wannan hukuma girman da duk wanda a Najeriya yana son yau a ce to a jihar Kebbi ya biya Kuɗin aikin hajji a jihar Kebbi saboda shi. Sannan yanzu ga wani abu da aka kawo na ci gaba, yanzu a jihar Kebbi nan za a tashi a yi aikin umara, wanda kaga waɗannan su 'yan kundubala waɗanda su zuwa
Ba ma zuwa aikin haji ba.
Ba ma zuwa aikin haji ba, umara ma za a fara a nan.
To amma an taɓa ruwaito kun samu saɓani da shi, maganar jama'a ne ko kuwa haka ne?
Ai za ka ji ai ta siyasa, kamar na faɗa ma yanzu misali, kamar wanda ya to ya ce, na ji ɗin wani question naka, kamar wanda ya to ya ce wai ai bai ga sunan mai gida ne ba cikin wannan ƙungiya ba. To mu matsayin mu na yaran su kuma waɗanda ke biyan su sau da ƙafafu, yanzu wani ya rubutu ya ce ai da cewa Jagaban Gwandu da Alhaji Ibrahim Bagu dan Madamin Gwandu lokacin na tsohon gwamnati ayin faɗan Popular Sport da BBSO. To faɗan halar sun kai shi muna soja. To yau ga Jagaban Gwandu da Ibrahim Bagu je guda, sannan ga soja tare da Jagaban Gwandu. In ma faɗa an kai yanzu an dawo daidai, saboda ƙasar ne yasa mu babban dalili shine in dai ka son Ƙauran Gwandu ko ma ko yankan mu haka muna son ka, saboda Ƙauran Gwandu ya jawo mu ya taimake mu. To ba magana faɗa aka yi ba, abin da muka yi mu haɗa kanmu a taimaki mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, wannan shine gurin mu.
To mu je ga Amirun Zoramawa ne ko?
Alhaji
Alhaji Bello Ibrahim na Halifu.
Ai shi Amirun Zoramawa Ai shi Amirun Zoramawa shi wannan ai karimi ne.
Wannan shine mutum na shida a cikin
In an ka ce ma mutum karimi, to mai alheri kenan. Saboda lokacin da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu aka bashi takara, to Aminu Zorama yana faɗa ma don lokacin Aminu Zorama duk wani abu da aka yi na a taimaka ma al'umma, saboda shi ya layin foundation tun tsohon gwamnati inda ya fara aiki, inda ya samu dama a primary board lokacin ya ɗauki ma'aikata aiki waɗanda tsakani da Allah ko ni kai na wallahi ba sun kono na ba, amma dai abin da aka so ga ɗan siyasa ba abin da ya kai mai unguwa te. Yanzu in ka je tsohon gari inda Amiru yake ga baki ɗaya, duk wanda a wurin nan wallahi ba mutum guda wanda ka ce Amiru bai ban aiki ko bai taimaka min ba. Sannan musamman yadda ya zauna cikin fada ce wanda dare da rana kai karanka kana gani ana posting ai.
Basarake
za a zo basaraki ne shi, wato shine wannan Aminu Zorama, kuma shine na gab da gab ga shi sarkin Gwandu, kuma shine amini ga mai girma gwamna. Saboda shi Aminu Zorama abinda ya kaso a ɗaya alheri su ita mota, mashin, wai kuɗi ko wani abu, wala ban ko sai abin da ya basuwa ba. Kamar da faɗa ma duk ƴan mutane a cikin nan kowa abin da aka gaba ne illa ɗaya taimaka mata hen mai girma gwamna. Ka gane ko? Wannan shine.
Mu je ga Tafidan Yawuri.
Yawwa, Bala. Wannan Alhaji Yakubu Bala Tafida.
Alhaji
Shi wannan zuciyar gwamnatin jihar Kebbi kenan. Waton kwanaki mu wani program anan wanda wasu su ma ta ɓacin mu akan mun yabe shi, muka ce ai shi na ƙoƙari yana taimaka mutane, amma ci staff ne mai girma gwamna bai taimako. So ba ƙarya bane, Yakubu Bala Tafida tsakani da Allah, tsakani da Allah, babu dare babu rana, babu abin da ya kai illa taimakon siyasar mai girma gwamna Ƙauran Gwandu. Shi ba da abi ne kuma shi sai motoci shi basuwa, sai matuna shi basuwa, wanda yake inda an ka hito ko kai awwa ka san cewa ba mu samu SSG wanda ya yi irin wannan abu da Bala ya kai Yakubu Tafi Shine SSG na gwamnatin jihar Kebbi.
Oh, shine SSG.
Wallahi kuma ban san mutum guda wanda ka zuwa waje ne ba wanda zai mai sha mai toka ko ya kulle mai ko mai abu na walakanci ba. Zai tsaya saurare ka abin da ya ka iya yi kai, wanda ma bai iyawa zai ce to kai hankuri zuwa kaza za a yi. To kaga wannan ɗan siyasa ne kuma yana bauta ma siyasa.
Akwai Abubakar Zaki.
Chairman party kenan. Shi wannan makogaran jam'iyya kenan. So kaga shi yasa ni cewa mai girma gwamna Ƙauran Gwandu alheri na don Abubakar Zaki Kana mutum ne wanda mu dai ni dai wallahi tarihin rayuwata ban taba ganin ciyama na jam'iyya ya hito shine abin da Abubakar Zaki Kana kai ba. Saboda ciyama na jam'iyya dama abin da annan ko zaka tuna gwamnati ba samu koyi ba. To shi cikin taimako da kuma abubuwan da mai girma gwamna ya yi mai kuma ya yi ma mutane, shi na hawa ni faɗa ma anan kwakin mu da mun kai program, shi ya tsaye yan bangan mu na jam'iyya waɗanda maza da mata sun yi 200, ya yi tsaye aka ba kowane su ofa ta kama aiki 50,000 50,000, kaga ya hubbasa. Sannan motocin da ya ba su a karance ko in mai karya ba sun yi mota 15 a matsayin chairman party. To kaga in har chairman na jam'iyya na iya hitowa, to kai kwamishina mi haka jira, ko kuma advisor mi haka jira? Don gwamnati ta alheri ta, don haka dole a yi alheri.
To mu je mutum na ƙarshe saboda muna da abubuwan da za mu tattauna sosai. Akwai Honorable Abubakar Cika wanda ke garkuwan Ƙauran Gwandu ko?
Shine garkuwan. To yadda ka an ce garkuwan Ƙauran Gwandu ɗin nan, shi ma wannan shaƙiƙi ne wanda nake so mutanen duniya su san wa a cika garkuwan Gwandu, wai garkuwan Ƙauran Gwandu. Shi aboki ne kuma amini ne zuwa ga mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, kuma shine commissioner finance. Wasu mutane da yawa, yawa commissioner, wasu mutane da yawa suna cewa wai ai bai da alheri bai kaza, wallahi baka san shi bane. Ni Faruku Soja gani in shi ya mance in tuna mai, akwai lokacin da 2019, bayan an gama second election na mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, lokacin da akwai wani Honorable Loki da aka ba kantoma a abin nan Bunza Local Government, shi shina ma'aji a Bunza Local Government, shi cika garkuwa din. Ni ga ni ne te wajen chairman dan mutum na ce ma chairman nan, ai ina da lura da zan yi. Wallahi yana jiwa sai ya ce a wai ni na ce kaza ka, sai chairman ɗin ya ce a bani naira 30,000, sai ya ce a dai ban 50,000 ga wannan lokacin, wanda duk yana 50,000 ɗin sun yi 200,000 na yanzu wallahi.
50,000.
Su tun wannan lokacin wa. To shi alheri in an kai ma shi kaka ta amincewa da shi. Sannan mutum ne wanda ko kwanan nan shekaran da aka wani taro ya cire naira miliyan 3 ƙasa ya basuwa, kuma ya cire motoci guda huɗu ya basuwa, kuma kwanaki ma ya haka nan. So ni kamar na faɗa ma Haji Umar, ina son faɗa mutanen duniya waɗanga mutanen da muka faɗa mutane a nan, waɗannan mutum tara ɗin nan, 9/11 ɗin nan, na rantse ma da Allah Haji Umar, da ni san su ne da su, ni san zuciyarsu, wallahi in Allah ya kai muna rai 2027, ko Ƙauran Gwandu bai ba da kuɗi a yi kamfen ba, wallahi su ɗaya suna iya ɗaukar nauyinta, saboda wa ciyaman ɗin su halan ba Honorable Bello Kawoje ba. To Honorable Bello Kawoje, ka san irin kayan da ya narkawa a can, ka san abubuwan da ya narkawa. Sannan ina so na ƙara sharhi zuwa ga masu rubuce-rubuce, musamman akwai wani aboki wanda zan kira suna ne don ni ban ji tsoron kowa, irin wannan Bashar Kawoje. Don Allah ku bari a zauna lahiya. Kamar da kai rubutu ce ba haka Dutsen Mari wai ba haka mai kwamishinan ƙananan hukumi ciki ba. Kwamishinan ƙananan hukumomi, in dai kaga Ibrahim Bagudu ga lura, kaga Dallatu ciki, to kowa na ciki. Saboda ko shekaran da an kai auren ɗiyati a nan Abuja da kuma can Kebbi da aka yi auren, ai shi Honorable Bello Kawoje ai mota biyu ba su ga auren ɗaya Dutsen Mari. So lalurar Bello Kawoje Dutsen Mari tare.
To amma ka ce akwai 11, wannan 9, akwai 11.
Yawa, to yanzu ka yawa yau, to abin da musu ƙara faɗa mutane yanzu, ka ga mutum tara ɗin su ne a gaba. Haji Umar, duk tahiya da ka sani ta rayuwar duniya yanzu, misali idan ka zo ka dibi previous abubuwan da ake yanzu, in ka zo in yanzu ka zo cikin harkar Tinubu ko ka so baka so ba, shugaban sake Najeriya daga cikin wanda a gaban mutane ne yau, bai yiwa a ce duk ministoci ne gaba ɗaya kowa gaba yake shi na yiwa.
A ba zai yi ba.
To duk tahiya da ka gani akwai aminai shaƙiƙai na gaba gaba wanda za a tahi da su, sannan akwai waɗanda kuma suna nan tahowa. Yanzu misali kamar ƙungiyar TKG, wallahi da duk wanda cikin TKG da su Kabiru Labbo Jega da shi mai girma MD Nama da Kabiru Jain, duk suna cikin wagga ta 9/11. Babu wanda an cire cikin 9/11. 9/11 ba ƙungiya ta wadda ka hada da mutane ba, ƙungiya ce wadda ni gani nan ina gaita ka, kuma ina mai tabbata ma zan biya ma kuɗin jirgi jibi ka je Kebbi. Ranar ba za ta yi gangaminta na 20 local government na nuna ma mai girma gwamna Ƙauran Gwandu sun amince da shi ya dawo karo na biyu. So mutane ne su tara nan waɗanda sun ka samu ga mai girma gwamna, kuma sun ka amince, sun ka haɗa kansu, sun kai tsaye domin su gwada mai girma gwamna soyayya. To ba wani abu na an ka shirya na a zo a adawa da mutane ba. In ma ka ga abu ga ranka, kai haƙuri, ai ƙungiya ba ta ko ina ba. Yanzu na an ka fara, an yi 9, za a yi da 11, kuma an ka 11 za a buɗa ta 20 local government, za a yi ciyawomi guda 21 na kowace ƙaramar hukuma, za a yi abin nan a ma'azai ko ina da za a yi structure, a hisuwa, a yi zoning. To kowa na cikin ta 9/11. 9/11 ba ƙungiya ce wadda ke hada da TKG ba, ba gaskiya ba ne. TKG mai girma gwamna shi ya tsaye da ita saboda wasu dalilai, amma kuma mai girma gwamna shi ya amince da wannan tahiya. Don haka duk masoyi mai girma gwamna, ba lokacin rubutu ko korafi ba ne, lokaci ne wanda ya kamata a mara ma wannan tafiya ta 9/11 goyon baya domin manuhosu da kuma alheri da suka zo da shi domin al'ummar jihar Kebbi na birni da na ƙauye su amfana.
To amma soja, ana ganin kamar har yanzu wannan siyasa bata cika shekara 2 ba, da ko in ce Ƙauran Gwandu bai cika shekara 2 ba, kamar bai yi kusa ba a ce an tada irin wannan abin nan ta siyasa.
Bai sauri ba, don abin da santa bai sauri ba. A wato mutane ba su wani abu ba. Shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, duk abin da haka ana yi, Haji Umar, kamar da ce ma ina in yau an ka buga, babu wanda kai Ƙauran Gwandu. Mun sha faɗa nan kuma mu sake faɗi, mun san gidan kowa. Duk wani ban ɗan siyasa a jihar Kebbi mun san shi, ya san mu. Mu su Faruku Soja, babu wanda mu sani ba wallahi. Da wayonmu da iliminmu da basiranmu, ba mu taɓa samun mutum haziki wanda ya kai Ƙauran Gwandu alheri ba. Duk wanda za ka to yanzu kuma mutane sun waye. Siyasar da aka yi canda, musamman matasanmu, sai an kai canda, yanzu an bayyana Haji Umar. Yanzu kaga anan muka zo muna program, muna hudin ayi alheri a taimaki mutane, wasu na bacin mu. To yau an waye gari a jihar Kebbi sai sun barka.
To ina so ma in zo wajen, akwai wani ɗan majalisar dokoki da ake magana cewa ya ɗauki wajen mutane 100 100, matasa 100, yana biyan su kuɗin, yana biyan su albashi a aljihunsa. Ɗan majalisar dokoki na jihar Kebbi, ba na tarayya ba. Ina gaskiya irin waɗannan maganganu?
Eh, gaskiya ne. Wato shi Honorable Babangida Gulumbe, ai mu matasan jihar Kebbi Tsakanin da Allah, babu abin da za mu ce mai sai dai mu mai godiya ko ya fata alheri, saboda ka ce 100, to ina mai tabbata ma Sun ma 100.
Sun ma fi haka.
Abinda Honorable Babangida Gulumbe ya yi izinata ga duk sauran 'yan majalisar jihar Kebbi gaba ɗaya su yi kwaikwayo da shi, saboda ya ɗauki matasa maza da mata wanda ke bayan shawara mutum 135. Wallahi, waɗanda duk wata yana ba su naira 20,000 20,000. A buga kuɗin a gani nawa ne.
Duk wata?
Duk wata. Ba ta ma wannan, balle abubuwan da ya yi na gyaran borehole a Gwadon Gwaja Quarters, na sa sola a Gwadon Gwaja Quarters, na sa sola shi sarakuna, na implementing matasa ya biya musu kuɗin JAMB da abubuwa. So in dai siyasa aka ta ci gaba, to irin wannan shi na an mutumin da ya dace matasa mu haɗa kai, zaɓe na gaba mu iza shi gaba ba baya ba, saboda muna tunanin cewa yana jiha, to iya to Abuja, to ai an riga an ƙare kenan. Saboda mutum ne wanda ko kaso ko kaso, wallahi babu abin da an gaba ne illa ɗaya taimakon mutane. Wannan Baban Gulumbe muna jinjina mai ga wannan. Kuma wannan magana mutane na suna cewa gaskiya na, tabbas gaskiya ne, haka abin yake. Amma in ba yadda ba, a jihar Kebbi a bincika a gani shi gaskiya na ko ƙarya ne.
Za mu bi salsalan wannan maudu'i mu ga irin salon da siyasar jihar Kebbi ta ɗauka, kuma kama fara zayyana mana wasu daga ciki, musamman na samar da irin wannan ƙungiya ta 9/11 da makamantansu. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu kalli sauran bangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan shiri take kayawa. Za mu so mu buɗe layuka watakila ko da na minti 5 ne a ƙarshen shirin, idan lokaci ya bamu dama, don mu karɓi kiraye-kirayen ku, watakila ko ƙarin haske ko tabbatar da maganar da shi Faru Soja ya yi ko akasin haka, don muna maraba daga jihar Kebbi. Amma kafin haka, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ci gaba. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka bayyana cewa za mu dora daga inda muka tsaya, sannan kuma za mu buɗe layuka idan fa lokacin ya mana wato adalci ko kuma lokaci bai yi mana halin nasa ba, za mu buɗa don mu je ra'ayoyin ku, watakila mu ɗauki wayoyi biyu zuwa uku. To Honorable Soja, barkanmu da dawa.
Barka, Haji Umar.
To madalla, mu kalli ma'aikatar wato ƙananan hukumomi ko kuma hukumar nan ta kula da yawa Local Government Service Commission ta jihar Kebbi, wanda aka ce kamar sun biya kusan sama da ɗaliban makaranta, sun biya wa ɗaliban makaranta kuɗin abin nan. Ina so ka yi mana ƙarin haske akan
wannan. To kaga shi yasa ko shi kaji Umar muke ci faɗa mutanen duniya cewa mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu alheri ne, saboda mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya taɓo ta ko'ina, duk wani matashi ta kowane fanni mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya taɓa abin ganin rayuwa ta, ya huɓasa cikin rayuwa ta. Yanzu wannan ma'aikata ta Local Government Service Commission, a kwanan baya a lokacin akwai wanda yake chairman, shine marigayi Alhaji Mansur Shehu, wanda alamar da kuma cikin gaggawa mai girma gwamna sai za wani haziki jajirtacce, sauti Alhaji Ashiru Garba, aka bashi wannan wuri matsayin na chairman. To bakin lokacin da shi Alhaji Ashiru ya riƙa wannan wuri, tsakani da Allah muna jinjina mishi ƙwarai da gaske, domin hubbasawar da ya yi wanda ya dace mu zo a nan duniya mu haɗi, ya yi ƙoƙari. In ka tsaya ka diba lokacin da a wannan shi chairman na wannan hukuma ya ansa, Alhaji Ashiru Garba, akwai across the in ka haɗa ƙananan hukumomi 21 da muke da su a jihar Kebbi, ma'aikatan ƙananan hukumomi kenan wayanda suke under ita wannan hukuma da ita Local Service Commission, kasan tana ba su dama su su yi karatu. To kuma karatun da suka yi under state government, wanda baya ba a yi haka ba, kuma cikin ikon Allah da ya dasa ya zo sa mai girma gwamna ya faɗa mai.
Duk gwamnonin da suka wuce baya ba
wasu an yi, amma ba a yi ba mutane da yawa irin haka ba, sai daga an yi kila ba su mutum 10 ko zuwa 15. Amma yanzu mai girma gwamna ya ba da dama an ka biya ɗaliban nan kusan kuɗi Waɗanda ba ƙanan kuɗi ba, wurin mutum 225. Kuma still akwai saura waɗanda sun kawo makaranta ne su ƙaro ilimi, kuma still ana biyan su ga albashi kuma ga kuɗin makaranta. To kaga mai girma gwamna Kauran Gwandu ya kawo wani abu wanda mu jiha ke ba mu saba gani ba. To kuma ya zama wajibi wannan hukumar mu jinjina mata, saboda shi wannan ciyaman na hukumar, shi Alhaji Ashiru Garba, Allah ya albarkatai da wasu zarata wanda 'yan siyasa mu ne da su muka siyasa mu hal da su, sun san komi kuma suna faɗa mai gaskiya. Wato yana da kwamishina har kusan biyar. Akwai kwamishina na ɗaya, Sufiyanu Dan Makka, Sani Dan Makka daga yankin Zuru kenan. Akwai kwamishina na biyu, Alhaji Abubakar, Alhaji Ibrahim Lolo daga abin nan a Lolo, abin nan kenan, Kawoji, Bagudu Local Government, daga Bagudu Local Government kenan, kaga Gwandu Emirate kenan. Sannan akwai ɗaya kuma daga abin nan Yawuri Local Government, something Sani Alhassan daga Yawuri. Wannan shi ma kwamishina ne a wurin. Sannan akwai Warari Gwandu, wanda shi ma kwamishina ne a wannan wurin. Akwai Alhaji Atiku Bala. Su wa'annan mutanen kwamishinonin su koyo shi sun san siyasa, da su aka siyasa, kuma duk abin da ya dace a yi domin a taimaka ma al'umma jihar Kebbi suna ba wannan ciyaman goyon baya. Kuma tsakanin da Allah duk abin da ya dace a yi ana yi. Sannan ni na shiga wurin nan jiya ma kamin in taho nan, tsakanin da Allah da ma shiga ma'aikatan nan sai da ma na ji mamaki saboda Jiya da wallahi ina Kebbi kamin in taso kenan.
Jiya kana Kebbi?
Da na shiga wurin, tsakanin da Allah na ga wani gyara da aka yi ma wurin nan. Akwai wasu yotukka waɗanda toilet toilet ne baka ma shigan su, amma an yi sa an gyara. In ka dibi wurin nan an yi henti an gyara. Duk da yake mai girma gwamna duk kowace ma'aikata ya shi santa mai girma gwamna alheri na, saboda duk abin da ka kama mai girma gwamna Kauran Gwandu, kowace ma'aikata wallahi nan take zai ba da fudu a jiya inda ya san abu na wanda zai amfani al'umma. So kaga ita wannan ma'aikata tsakani da Allah sun hoɓɓasa, kuma muna ƙara kira ga mai girma gwamna cewa wannan ma'aikatar ma'aikata ce wadda za ta riƙe 'yan siyasa mu kai tsaye. So mai girma gwamna, ka a yi wasa da duk lokacin sun kawo abu a taimaka musu domin su taimaka matasan masu tasowa. Wannan shine fatan mu.
To amma kamar yadda na ce, wataƙila ko shin jihar Kebbi ta sauya salo a siyasance? Ana ganin kamar ana ta alheri a baya, kuma kana nuna cewa ba a yin alherin nan. Kamar meye bambancin wancan yanayi da wannan? Kamar an canza salo ne, koko dai kai ne da baka fahimta ba, koko dai mutanen ne suka sauya?
Ai kai Haji Umar, ni Honorable Faruku Soja ba magana in yabi kaina ba. Al'ummar duniya sun shaida kuma kowa ya shaida. Mun zo a nan mun yi program, wasu da yawa wanda kamar su fahimta ba su fahimta ba, amma wai sun ka fahimta sun yi yawa. Wasu zagin mu suke yi, domin abin da muke so, mun san wa gwamnan, mun san wa capacity ne, mun san taimakon da ya kowa. To yau jihar Kebbi, Haji Umar, gogoriyo ma aka yi wajen alheri. Yanzu misali bari mu fara in faɗa ma wani abu wanda 'yan jihar Kebbi sun sani, ba ƙarya ake faɗa musu ba. A tarihin siyasar jihar Kebbi gabaki ɗaya, ba mu taɓa a ɗan gwamna ya hito ga hili shina alheri ya tenan ya tenan ya tenan ba, wala sai ɗan mai girma gwamna Kauran Gwandu, wato magakin abin nan zo girma Anas Nasir, wannan Anas Nasir Idris NUT.
Eh, ɗansa ne?
Ɗansa ne na cikinsa. Tsakani da Allah, in ban yi ƙarya ba, ya ba da mashina na hawa sun yi mashin 30, mota ya ba da mota ta yi mota 20, sannan kuɗi 100,000 da ya ba su ban ko sun iyaka ba. To kaga in ji ɗan mai girma gwamna na iya hitowa shi taimaki mutane, to kai da an ka ba appointment, me haka jira? Ka gane magana ko? Yanzu akwai Honorable Bello Yakubu Lisco, wanda shine chairman na hukumar SEMA. Mu abin da sa muka haɗi a nan, Haji Umar, mu san duniya ta sani ne. Shekaran jiya na wuce da mota ma, na wuce bakin ma'aikata ta an cika ta tab, in hina nan ba a kore shi aiki. To kuma in ya hito cikin gari, akalla Honorable Yakubu Lisko mutum da 30, wai wancan 30 da 100 ko 200, wallahi sai sun ci wani, Haji Umar. To mu shi a fatan mu, kuma ni shi a guri na. Shi yasa ka ganin wasu na ta cewa wai muna zuwa muna takura mutane ai alheri. To abin ya zama alheri yanzu. Kuma wanda suka ta surutun na yanzu, Haji Umar, su mahimmin benefitin, don daga cikin su akwai wanda har 500,000 an bashi, akwai wanda har mashin an bashi, akwai wanda har mota ya samu. So in ba mu zo muka haɗi ba, mu abin da muka so, mun san mai girma gwamnan, mun san gwamnan mu, don gwamnan mu duk Najeriya wala babu da kai shi alheri. To ba zai yi ba ne gwamnan mu shi ya alheri, amma ku ku zo ku riƙe.
To amma ana ga kamar gajin haƙuri ne
kuke. Bari kare. Yanzu misali akwai wasu matasa da kaso in faɗa ma, ai ban kare ba. Yanzu kaga akwai wani a wannan Alhaji Abakar Kusu, wanda aka ce ma Abu Kusu. Shi matashi ne kuma gogaggen ɗan siyasa ne wanda ya ji ta gwagwarmaya, ya yi harka aluta tun daga Dan Fodiyo. So kuma yanzu tare yake da shi Ibrahim AI Suru, kuma amina na kusa kusa ga mai girma gwamna Abu Kusu. Ko shekaran jiya ya wani informant, ni sai da ni mai faɗa, nace ai baka zuwa ka tara matasa a Badariya Ka tara matasa, ka haida kuɗi da miliyan 3 ka ba su, ka ce a raba musu ɗai. Ai ba haka nan.
Oh, sai ya to.
Ai siyasa dole yanzu, kamar yadda wannan ya faɗi cewa ana abin nan digital.
A tabbata.
Yawwa, a tara mutanen nan.
Ɗinyar makaho ta nuna
yawwa. To na faɗa minci abu kusu kai ƙoƙari, abin da ka so da kai in ka sake yi, ni ko mutum ɗoka ba mu a yaran mu za mu turo su ɗoka domin a yaɗa, saboda ba sana abu Haji Umar wani ko bai yi alheri ba, idan kai ka zo kai sai zo yi. Yanzu misali ni ina shiga in ba da abu, wallahi Umar, ina yi ne don in jawo wasu su yi.
Ba dan ka yi alfahari
ba. Ba don alfahari ba, saboda in kai yanzu misali ban da kujera, na zo na yi, to kai mai kujera mi haka jira? Ni ina zuwa misali in ba da miliyan 1, to kai mai kujera mi haka jira? So saboda mun san a gwamnan mu kuɗin ga kuma shi su kai gobe gwamna ina sake baka wasu.
Eh, to amma tambayar da nake son yi, wataƙila gajin haƙuri kuke da shi, kamar da na faɗa a baya, gwamnati nan dole ta wuce shekara 2 ba, ta ma kai ba.
Ina zuwa, Ka ɗaya hankuri, ban kare ba. Ai ina son in kai ƙarshe sai ka ban kai wani tambaya. Yawwa, yanzu in gani ka ina son faɗi matasa ne wanda na san suna ƙoƙari sosai sosai, ka gane ko? Yanzu akwai wani abu wanda al'umma ya kamata ku sani kuma ku san cewa waɗannan matasan da muke magana suna yi. Yanzu akwai abin nan, wani advisor ne na SA na mai girma gwamna gehen abin nan religion affairs, addini kenan, addinin musulunci. Wala na makin da ni gane ya so ma shi na rabawa, saboda ban taɓa gani ya ba. So kaga shi ma karanka ne ya kagu something wannan kenan miso ne shi dai ya dai gane kai ne dai. Ai ba na mai girma gwamna na addini, ka gane, ya so ma suna zo ya basuwa. SA Media ha shi ma ya tashi ya sai abu ya zo ya basuwa, ka gane ko? Akwai su wannan su Alhaji Usman Osho, su ma sai su da kuɗi su wasu sai ma kama ta mai girma gwamna. Wannan jin daɗi na, ka gane ko? Abinda muke so kenan, kowa shi to shi kai. Haji Umar, bari in faɗa ma, duk wanda ka ga bai alheri a jihar Kebbi ba, wallahi tala dama ba dan arziki na ba kuma dan alheri na ba, domin mai girma gwamna Kauran Gwandu ya taimaka muna kuma ya nuna cewa jihar Kebbi ba abin da aka gaba ne illa taimaki al'umma. Ko yaushe mu, Haji Umar, babu abin da aka gaban mu ha illa mu haɗi a taimaki al'umma. Yanzu ya ji a Kalgo Local Government, akwai commissioner da Kalgo Local Government, Abba Kalgo, wanda shine commissioner budget. Lokacin da tonan har da magani ne ce ai bai da unhwanin kwamitin, bai taimakon mutane. So gwamna da kai ne wallahi sai da ya je ya jinjina mai, kuma ya ce shina kira ga kwamishinoni ku yi kwaikwayo ga Abba. Kuma Abba, baka yi ni matsayin na gwamna baka yi betrayin ɗina ba, ka nuna cewa ka samu garin cikin shekara 2 kuma ka nuna kayi, saboda ya je wannan isko su gaba ɗaya sai mashina ya ba su, kuma sai motoci ya raba. So wanda bai iya abuha, Haji Umar, yanzu ya zo ya yi. To ai kai da ka zo ka haɗi an ka zo an ka dole ka ma ji daɗi. To mu shi na fatan mu ba haɗa muka da kowa ba, Haji Umar. Abin da aka gaban mu dole mu zo mu haɗi an yi. Yanzu kaga akwai wannan commissioner na abin special duties, Ziyano Aliru, ko yaushe bai da abin da aka gaba ne in bai alheri ya samu kai ta haɗi. Yanzu akwai su Abubakar na Ingila wanda su ko kana su ko so alheri a gaban su, su Ismaila Mabu, su Abdulrahman Zaga, waɗannan ko yaushe alheri a gaban su. Akwai advisor on special duties, su ma alheri a gaban su. Kabiru Giant, ka kai sani sha taimakon mutane. Shi wanga da muka magana, MD Nama, shi ma ba abin da aka bani in bayan alheri ya taimaka mutane. So mu abin da muka so a haɗa kai a yi tahiya kamar da yadda mai girma gwamna kai, saboda mai girma gwamna bai yawa kowa a keta ba, to kada mu zo mu yi keta. Wannan shine.
To dama na ce kila garin da za a ne kuke saurin ba da sautu, da kun yi haƙuri ma da an kawo wannan lokaci, wataƙila mutane na son su an farfado su gina kansu kafin su fara wannan taimako.
To ai ka kuran da annan kaji Umar, wato ina son mutanen duniya su sani ba wai jihar Kebbi ɗaya ba, duk Najeriya gaba ɗaya yanzu mun waye. Haji Umar, idan mutum to wajen ku ya ce muku wai ku zaɓe ni in ni cire ne kaza, wallahi kada shi kai ƙarya ta shi kai shi a gani a ƙasa. Yanzu gwamna Kauran Gwandu ba ma sai an ce wai, ba ma sai ya ce wai na to ku zaɓen ba. Mu al'umma jihar Kebbi mun san wa Kauran Gwandu, mun san capacity Kauran Gwandu, mun ga abin da Kauran Gwandu yayi. Mu al'umma jihar Kebbi, wallahi yau in an ka dawo an ga zaɓe Kauran Gwandu ya zama gwamna, ina mai tabbata ma ya ƙare shekara ce 8 in zai taya, wallahi kuka sai mun yi. Don ba mu tunanin duk da ke shi Allah shi ɗaya san mai a daidai, don addu'a mun ka taro mun ka yi ya kama shi alheri, kuma muna da tabbacin cewa Allah zai ƙara kawo mana wani ya zama alheri kamar wanda muka faɗi shi wannan Horo Bello Kawo wanda shugaba ga tahiya. Yanzu irin wa'annan suna ajigajigai ga tahiya waɗanda ya kamata in sun ɗauko abu don Allah a ba koma gehe ana cewa wai ai ba a ga ɗan gidan wani ba a ga ana ga wani yawan ɗan bidiyo ya ce wai saboda an samu Allah inda an ka hito. Ina son faɗa mutanen duniya cewa matsalar an ka samu inda an ka hito Ibrahim Bago da Inabu, kuma mu 'yan social media mu na ga Inabu na ga Ibrahim mu mun ka yi ta. To yanzu mu mun amince da tahiyar 9/11, don haka a zo a bi tahiyar 9/11 alheri ce, kuma in an ka samu saɓanin haka ayi kuka da mu. Muna faɗa ma al'ummar mutane kuma kowa cikin 9/11 duk jihar Kebbi, in dai kai dai matsayinka mai girma gwamna shi an mai gidanka, to 9/11 alheri ta gare ka.
To amma akwai yawanci allunan da nake ta gani na mai girma gwamna da sauransu, watakila kamar a filin tashi da saukan jiragen sama da sauransu, kamar suwa suke irin waɗannan?
Eh, kaga shi yasa koyo shi naka ce ma shi mai girma gwamna in an samu garai ya kamata a gode Allah kuma a yi wani abu wanda ya dace. Yanzu kaga har koyo shi ina taho ina faɗin Milton, saboda ni Milton mun zauna da shi iri iri mun yi magana, ya ce min wallahi hajja ɗin abubuwan da na kai.
Shi ma mukami gare shi?
Bar mukami, shi dai kusa gwamna yake. Ya ce to shi yanzu shina son ya je shi bilbil ko da guda 10 na hito yasa kuma ya je yi waɗanda ya kashe kuɗi sun kai naira miliyan 6. Kaga ya kamata mu jinjina mai. So wato har Umar sana uba mu wannan da muka towa a nan gidanka mu zo mu yi program nan Kaftan TV Abuja, ko yaushe muna ba da sako, kuma wallahi muna ƙara ba da hankuri ga masu kiran musamman jihohin mu, irin gidan TV mu na gidan TV kan mu Equity FM, Bishop FM da duk ko ina da wanda ke kiran mu da KB TV da sauransu. Ba mu tsaya abin sa ni hiso in taho nan saboda nan sako ya zuwa kai tsaye, saboda ko dan wani ke bai gani ba, wata jiha na gani, in kana aboki Sokoto ya gani, kiran ka zai faɗa ma to wallahi yaron na ya ce kaza. Kuma mu wallahi da kamar ka ji muna magana, wallahi mu tsoron kwa in ba Allah ba, mu Kauran Gwandu shi a gaban mu. Kuma shi yasa mu ai lokacin da an ka ɗauko na 11 din, ai ba ban mukami ba, amma gaba gaba nake cikin ta, saboda na tabbata wa'annan mutane na gani mutum tara ɗin nan na san wasu asuwa.
Ba tafiyar banza.
Yau wasu ba tafiyar banza ta ba. Sai na wurin faɗa mama ina so ma in ƙara faɗa mutane, shin yanzu ka ɗauka ma addinance ta ya za ka shirya tahiya a cikate wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ka te majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ga Umar ba, ba ga Ali ba ga Abubakar ba, ba ga Ali ba, ga Usmanu ba, ka ce wannan tiya kuma ta yi.
Ga Abubakar ba,
To yanzu ka diba ka gani su ɗin suna ɗin yanzu ɗin ga suna Suna wa'annan suna asaban mai girma gwamna Kauran Gwandu.
Su ne manyan sahabban, eh.
To mi awon naka kai ciki, kai dan social media kuma kana rubuce rubuce.
To amma akwai saƙonni da mutane suka yi ta turo mana tun baya da muka yi wani program a nan akan tsohon minista na shari'a Abubakar Cika Malamai, suna ganin cewa ka ci mutuncinsa da yawa a cikin shirin, ni kuma wanda ni na jagoranci gabatar da shirin. Amma menene abin da mutane ba su gane ba da ya haddasa cece kuce akan kaci mutuncinsa?
Masha Allah, ai kaji Umar, su mutane koyo shi kamar ni faɗa ma, idan Allah ya ma haske sun aka a dukushe wannan hasken. Kamar da na haɗi in sake haɗi, Abubakar Malami wallahi ban ci mutunci ne ko ban ɓata, kuma wallahi ban iya ɓaci ne, kuma har gobe ina mutunta shi, kuma in yanzu na gani Allah tsayan ta in gaisai tsakanina da Amma kuma ka da kai mun kai program babu Inda ka ji na ce na ɓatai, amma rashin fahimta ta mutane shine abin da nace ni Faruku Soja ra'ayina, kuma har gobe sake maimaitawa, nace ni Abubakar zai bani da Abubakar Malami gidan siyasa shine ya tsaya takara wata jam'iyya 2027 da mai girma gwamna Kauran Gwandu, ba zan bi shi ba, Kauran Gwandu zan bi.
Ya wato saboda ni na san ba sakwatanci nake ji sosai ba.
Dalili na ko Kauran Gwandu ya taimako na bisa gare shi.
To amma me yasa ba za ka yi shiru ba har sai lokaci?
A ba zan yi shiru ba. Abin da sa ba zan yi shiru ba, saboda ai mutane da yawa a musamman ma a cikin Kebbi ɗin, musamman a jam'iyyar ta APC ɗin, wasu na ƙoƙarin ma su ga cewa aini na raba hannu biyu, ina tare da Malami, ina tare da Ƙaura. To wannan this is the right way, this is the right time inda zan iya faɗa ma duniya cewa to, ga matsayata.
Ga matsayinka.
To don ka faɗi matsayinka a siyasance, shi abutulci shi kuma ka ci amana, babu ci amana ciki. Wallahi wallahi ban ɓaci Abubakar Malami ba, kuma wallahi ba zan ɓaci shi ba, amma ni dai na haɗu cewa in ɗan takara ba zan bi shi ba, Kauran Gwandu zan bi, kuma hagu ina bisa kan bakata, Kauran Gwandu ya taimako na, wannan shine.
To yanzu so kake dole sai ya dawo ya bi Kauran Gwandu kenan koya?
Zaka ji Haji Umar, bari faɗa mana abu. Ai kowa na da ra'ayi ne. Ni ina son faɗa wata magana. Siyasar da muka yi ta Najeriya, babu wanda ka yin ta don shi ɗaya kai ne. Siyasa duk wanda ya bi ka yana da kyau ka taimaka mishi. Ni na so Malami kuma na yi Malami, Allah ya sani kuma duniya ta sani.
Ya ma an ce ka ce bai taimake ka ba.
In to ba ƙarya na ba, ba ƙarya na ba, don taimakon da Ƙaura ya min, Malami bai min shi ba. Yanzu Haji Umar, ba zai yi bane ka haɗa 500,000 da miliyan 1 ba.
A ba ɗaya ba.
Yawwa, sannan ba zai yi ka haɗa miliyan 20 da miliyan 2 ba.
Ita amma kowa na yi kuma daidai gwargwadonsa. Akwai
A barka sana uba, duk wanda zai kare mutuncinka, musamman haka shi sama muka ta kira ga 'yan social media, musamman 'yan social media, ai duk duniya duk wanda ya yarda ya ɗauki hotonka ya sa ya yi posting ya yabe ka, to baka da kamata ya ji Umar. Yanzu ba sana uba, waton su mutane ba su gane na uba wani abin da ya ɗauka ga rayuwa, ai da ran da ka bawa ne ka walakanta an gama da kai, ba haka nan na ba. Shi wa Allah ubangiji in dai ka dogara gare kuma tsakaninka da shi, don Allah in ka saka miliyan 1 kamar ni kwaɗa ma bai dibin ka, zuciya kai ka dibi, kyakkyawar zuciya ita ka dibi. Haji Umar, idan kana da biliyan 1 babu ran kwa da su. Yau Haji Umar, ba ban gana alfahari ba, ai a Kebbi muke, akwai wanda sun hini kuɗi ko matasa na wari na in sun ka tayi wuri ko kallon su ba yi, amma in sun ga nake 10,000 20,000 in ba su an son ta.
Saboda taimako ne kawai mutane. So ina faɗa ma shi taimako ba ƙarya na ba, gaskiya na, kuma ba za mu ɓoye alheri da alheri ba. Ƙauran Gwandu ya taimake mu, kuma za mu nuna mai cewa ya taimake mu. Shi yasa mun ka zo mun kai tsaye cewa ba za mu bi kowa tuntun sai ba in ba Ƙauran Gwandu ba.
Yanzu to ka daina zuwa gidan shi Cika Malamin kenan?
Wannan shi. Cika Malami, tsakanin da Allah, ba ma magana zuwa gida ne ba, duk da waya wala na bubbuga mai, amma in mun haɗu da shi wajen taro ko noje zan gaisa da shi wallahi. Amma dai na daina zuwa saboda abin da yasa in ta haya ka ɗauki kanka kamar da mutane sun ka ɗauke ka. Saboda akwai wani da ya kira ya ce ai mun riga mun aje cewa in ka shigo gidan Malami sai mun wulaƙanta ka. Yadda ya ce kenan, sai ni dariya. Sannan kuma su bugu Bai tsoron mi zan ji?
To ka tsorata kenan.
Ba magana jin tsoro Aji Umar, ni ma tsoron ko in ba Allah ba. In lalura ta kama ni ta gidan Malami, wallahi gobe ina zuwa, lalura kenan. Amma dai siyasance kamar da na faɗi kuma I can't deny kuma zan deny ba. Ko shekaran jiya, last 2 weeks ago, mun taso masallacin Juma'a, wasu biyo ne yan banga kaza kaza kaza, suna ta manganu kaza kaza kaza, wala abin da ka faɗi kai daidai kaza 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 kaza, kuma cikin mutane ko ba ƙarya na ba, Haji Umar.
A Kebbi
Amma a Kebbi din. Amma wanda bai fahimta ba sai ya ce wai ka ɓata. Ba ɓaci ba ne. Ni in ni Faruku Soja yau in a ce Malami ya min taimakon da Ƙaura ya min, wallahi tallahi ba mai raba ni da shi. Amma ba zai bani, Haji Umar, ba zai ba ne in shiga makaranta primary 1, primary 2, primary 3, in kai primary 6, a ce na yi na ɗaya in wuce, sai in sake da kuma primary 1.
A ba zai yi ba.
Yawwa, Haji Umar, to haka Ƙauran Gwandu ya min.
Saboda yanayin lokaci, mu je ga magana ta ƙarshe akan matasa, don kakan so ka yi magana akan matasa na musamman na jihar Kebbi, amma wannan karin zan so ka game har da Najeriya baki ɗaya. Muna tunkarar 2027.
Masha Allah. Eto na daɗin wannan question naka, saboda kaji Umar, shi yasa ka ga ko a nan Abuja da yawa muna program da kai, mutane na kallo suna kiran mu zo mu yi program, amma ni tsakanin da Allah na so in zo nan Kaftan saboda hankali na ya kwanci. Na ji daɗin yin program da kai saboda kai ka iya tambayar da dace mutum ya ba da ansa.
A to ai akwai
Saboda idan mutum ake barka kai, kaji Umar, idan ka je kai program da wani, mutane ba su fahimta. Duk da ma kai Allah ya san kana haɗin magana bisa mizani, kuma nan gidan kuma kuma nan gidanku ni wallahi ban taɓa ganin an ɓaci wani ba, ban taɓa ganin cin zarafin wani ba.
A ina bibiyar siyasar ce ta Kebbi,
To shi yasa masu mai mana sharhin cewa mun ɓaci wani suna kuskure.
A, kuskure.
Ka bi wannan pejin muka gani, ra'ayi ba ɓaci ba ne.
Haka ne.
Cin zarafi daban. Abin a tunani, abin ɗauka cin zarafi in ɗauki hoto kamar yadda wannan ya yi min, ya sa hoto na ya yi cross, ya yi kaza, ya yi kaza. Hada Umar, in ni waƙa ka in gada ma, in ni faru soja in gada ma wanda ya bi hoto na ya cross ya yi mi, na san lo, na san doka. Ko mai gidan da ya ka biya na shi din shi loda misali, shi malami ya san mi allo. Duk wanda ɗauki hotonka ya yi mai cross, ya yi kaza, ya yi kaza, hotonka fa ba wai ya bace ka ba.
Haka.
Umar, da da ka je kotu, Umar, wallahi sai ta gidan yari.
In ka je kotu,
To amma ni ina son shi tallata ni na shi min wannan domin ya ga ɗauka ni haka ne zo ya ga ɗauka ni saboda wannan abu da ya min wallahi wannan abu da ya min, Allah ya san ya cuta, ya ci amana ta, na bashi ga Allah, kuma Allah sai ya ɗauka bisa gare.
Da ɓatanci.
Amma yanzu in billo shi yanzu ya tambaye mai gidan nashi Malami, ya san mi aka ce mallo. Duk wanda ya sa hotonka shi aka ce ma defamation of character.
Haka.
Ka zane mutum ka yi kaza, da ka je kotu, wallahi Umar, ko hearing ba a yi kotu ita ya tura shi. Amma ni ba su aka shi gidan yari don ni Allah ya ɗauka ni shi annan haita ta kuma yana magana Yau Allah na to milan mina.
Wato tunda Allah na rama maka. Kai ba za ka
Umar, abun da an kai min, inda ban dogara ga Allah ba, da yanzu ko jina ba a yi. So wannan alhamdulillah, Allah ya sa still shi na ta zane zane ne ga waya, amma soja na ta yi gaba saboda mun dogara ga Allah kuma mai ba Allah. Kuma ra'ayina ni shi bai sai ana yana faɗin ra'ayina ba, amma kuma ina ba shi warning, ya na farko ya na ƙarshe. Wallahi in ya sake sa hoto na yayi mai cross, wallahi tallahi sai na kai shi gidan yari, wallahi.
Sai ka kai shi kotu.
Sai na kashe kotu.
Yawa.
Kuma wallahi ta kashe gidan yari don doka ta. Amma batan zai mai yasa ya rasu suna ya rubuta ya batan, amma ya sa hoto na shi mata haka, shi sa hoto na shi haka, wallahi duk ya sake yin haka nan, billahi allazi la ilaha illa sai na kashe kotu.
To wannan saƙon ya wadatar zuwa ga matasa ko a gurguje saboda yanayin
Yau wato da ƙarshe yau a gurguje kamar da kai magana, ina ba da sako zuwa ga matasa musamman a da kace a Najeriya gabaki ɗaya. So yanzu dai muna tun ƙara zaɓe na shekara ta 2027. So babban ƙalubalen da aka gare mu a matasa, tsakanin da Allah, duk wata ɓanna matasa mu ka yinta, kuma duk wani gyara matasa mu ka yi ne. Wato abin da abu ɓanna anan, matasa yanzu ku ku kalli siyasa da kyau, kama da ƙasa da jihohinku da wakilanku har kansilolinku har ciyawaminku. Kun san wanda kun ka zaɓa, kun san abin da suka yi muku. In lokaci yayi idon ku sai ya ruhe don an zo an kawo muku dan abin da bai ta haka ya karya ba. Yanzu duk alherin gari mai girma gwamna Ƙwaron, misali a jihar ta, mai girma gwamna Ƙwaron Gwandu zai ya kanar kawo ma al'umma da taimakon ga mutane kai ta yi. Yanzu jibi abin takaici sai ka tuba kiran huwa sai ka jona ce wallahi ban juwa sai amman kuɗi.
Subhanallah.
Kai ba san darajar kanka ba, san ciwon kanka ba. Kai tsaye ku zaɓi nagartattun mutane, nagartattu. Shi mutum nagartacce fa, kamar zuwan ga faɗa ma ban gidan Gulumbe, ai dole mu jinjina mai, saboda in dai kana aiki ɗan majalisar dokoki, ka ɗauki mutum 130 da wani abu ka ba su 20,000 duk wata. So ai Ka nuna cewa ka san me ka kai. Ka gane magana ko?
Ƙwarai.
So amma ina mai tabbata ma, duk wanda kun kasancewa bai da unhwani gare ku, wallahi in yayi girman cabe, wallahi ku wajen da shi. Sannan duk wanda ya to takara, wallahi in ya kuɗi kamar ƙaruna, ku gani a ƙasa taimakon me ya muku a shi da kake masallaci nawa gina shi karan kai ne miya na kawo na ci gaba. Ku tambayi ya faɗa muku. Ba saman dole yake ba. Ku daga hannu a baku dama ku yi magana. Ran labai mun yadda ka haito za ka yi takara, misali kana bai gwamna, faɗa muna a jihar gata wani aiki ka kama na ci gaba, ko miya na kai muna, ko tun da an ka zo aka gama siyasan nan ka tahe ka sake dawo ma Birnin Kebbi wajen mu, ko ka sake dawo jihohin mu. So duk ku sa wannan abu cikin kanku. Sannan matasa, ku sani cewa siyasa haka kamar da muka ko shi ba fa kasuwanci ne ba, ba kuma sana'a ce ba. Siyasa lokaci ce. In Allah ya ba wanga lokaci, in dai ba fito ku yi ba, to ku bi shi. In ma ba ku ibi ne, ku jira in lokaci kai sai ku yi waje da shi da ku haka wuce.
To masha Allah.
Ina da ka saurara, sorry, saurara guda.
Eh.
To kuma ina ƙara kira ga matasa cewa mu koyo shi fa mu dogara ga Allah. Ba matsalar da muka samu siyasance, matasa sai mu saki Allah. Babu dalilin wa a ce misali Haji Umar, ka riƙe sallar nan biyat, sannan ka tahe cikin dare ka faɗa ma Allah kukanka dare da rana, sannan bayan shi in kai sallar su bayan Haji Umar ka kafa masallaci, sai ka ta faɗa askar askar. Akwai askar guda wanda in ka faɗai kai da talauci kun hannu riga, in baka sani ba sai ka tambaya a faɗa ma. Amma ka zo ka ce wa mai gidanka haka dibi, sannan ka yanzu misali an tashi da sahi za a wani program, kila ka tayi ba ma kira ka ba, kana ka ta hansari, baka tashi ba sai ƙarfe 11 ko ƙarfe 12. Shi wanga ya tashi tsaye ya ma harama kai ne kwana, saboda rago bai iya siyasa, rago bai iya samun duniya. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakka manta ha, shi dai an wanda duniya ta saboda shi an kai ta, lahira saboda shi an kai ta. Na Aisha mata shi ka cewa tana son ta yi magana shi musamman in dare yayi, ta ce amma kawon shi na kumbura saboda na filoli ɗaya kai kullun sai ya istighfari zuwa ga Allah ya da 1000. Yana ta wannan jinsin aljanna ha shi automatic na. To kai babu wani haɗa aljanna kake, babu wani haɗa gobe kana samun kuɗi, amma ka ta kwana an sa ka taɓa cin mutane ko ma ga Allah ni mutum zai iya ma.
To To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu daman.
Ƙarshe kuma Muna a godiya da masu sauraron mu kuma da wanda ke bugo waya.
To madalla, wannan ya tuna min ma dole in nemi ahuwa, da fatan masu kallon mu za ku gafarce mu. Na yi alƙawarin za mu buɗe layukan waya, amma saboda yanayin lokaci ku biyo mu wannan bashi. In Allah ya yarda, duk wani wato program da za mu sake da Honorable Soja a nan gaba, za mu buɗe layukan waya don mu biya wannan bashi. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu a cikin wannan shiri kamar yadda ka saba, da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya.
To amin Allah.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma gintse shirin a daidai wannan lokaci. A madadin bakon namu, wato Honorable Faruku Soja, matashin dan siyasa jajirtacce kuma dan gwagwarmaya kamar yadda kuka shaida, a madadin Capacity wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada ni da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV din baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci wannan shiri nake cewa ku tare mu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.